Jama'a barkamu da warhaka, ni ce Maryam Dauda ga labaran Afirka.
Ƙungiyar ƙasa da ƙasa mai kutse a yanar gizo Anonymous, wato ta ɓoye, ta ƙaddamar da kutse a kan shafukan gwamnati saboda ɗaura wasu 'yan adawa su 17 da aka yi. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce a yanzu barkewar annobar Ebola a Afirka ta Yamma ba wata barazana ba ce ga duniya. Kotun tsarin mulkin ƙasar Afirka ta Kudu za ta yanke hukunci kan ko shugaba Jacob Zuma zai mayar da kuɗi dala miliyan 16 da ya yi amfani da su wajen gyaran gidansa. Matasa sun yi bikin zagayowar ranar zanga-zanga mai tarihi da 'yan Malagasi suka yi ta bijirewa Faransawa. Ministan harkokin wajen Algeria Ramtane Lamamra ya nemi haɗin kan Faransa game da takaddamar da ake yi kan yammacin Sahara.
Labaran Afirka kenan, sai kuma Allah ya sake haɗa mu, ku huta lafiya.